Yaushe ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai bar gidan gwamnatin jihar Kano? Ko kuma yaushe ne Dr. Nasir Yusuf Gawuna zai haƙura da mafarkin zama gwamnan jihar Kano a wannan karan?
To, ranar da ta yi hukunci ita Supreme Court, wannan hukuncin shi zai zama raba gardama. To, daga ranar mai girma gwamnan Kano zai bar madafin iko a ranar, kuma a ranar za a rantsar da sabon gwamna.
Bayan wannan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta yanke akan zaɓen gwamnan jihar Kano, masana shari'a da dama sun bayyana matsayar doka akan wannan hukunci. Suna masu bayyana cewar har kawo wannan lokaci gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine cikakken gwamnan jihar Kano, kuma yana da damar ɗaukaka kara cikin kwanaki 14 da yanke hukunci, wanda zai iya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, wato Supreme Court, wanda kuma ita ce mai hukunci na ƙarshe. Ko da cewar al'umma da dama tun bayan yanke hukuncin na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, inda da yawa ke buƙatar sanin cewar menene damar da ta rage wa gwamnan jihar Kano zuwa yanzu, kuma wane ne gwamnan jihar Kano? Wannan ta samu ka tuntuɓi lauya mai zaman kansa, masanin shari'a, Barista Umar Usman Ɗanbaito, wanda ya mana bayani dalla-dalla akan irin damar da ta rage da kuma shimfiɗar da doka ta akan irin wannan hukunci.
To, da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar Juma'a shekaran jiya kenan. Barista, yaushe doka ta ce gwamnan Kano zai bar gidan gwamnati?
To, shi a ka'ida a cases ɗin da suka shafi election petition, ma'ana cases ɗin a takaddamar zaɓe, to musamman na gwamna, to doka ta bawa kotuna guda uku hurumi akan irin wannan case ɗin. Na farko ita ce tribunal. Idan ta yi hukunci wani bai yarda da hukuncin ba, to wanda bai yarda da hukuncin ba yana da dama da zai iya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal. To, ita kuma Court of Appeal tana da dama da za ta yi hukunci daga ranar da aka yi hukunci zuwa ranar da za ta yi nata hukuncin, kwana 60. To, ga wanda bai ji daɗin wannan hukuncin ba, to yana da dama a kwana 14 da aka yi wannan hukuncin ya ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. To, tambayar ka ta cewa a yaushe gwamna mai ci zai bar gadon mulki, a mutukar ya yi appeal, to zai ci gaba da zama a kan gadon mulki har ranar da ke. To, daga ranar da Court of Appeal ta yi hukunci, shi mai girma gwamnan Kano yana da kwana 14 da zai iya shigar da appeal ɗinsa zuwa Supreme Court. Kuma daga zarar ya shigar da appeal ɗin nan, to wannan appeal ɗin zai zama kamar stay of execution, zai dakatar da zartar da hukuncin fitarsa daga gidan gwamnati har sai ranar da Supreme Court ta yi hukuncinta. Wannan appeal ɗin nasa zai zama a matsayin kamar stay of execution. Zai dakatar da zartar da hukunci da aka yi na cewa shi ba halattaccen gwamna ba ne har sai Supreme Court ta gama jin appeal ɗin da ya shigar. To, ranar da ta yi hukunci ita Supreme Court, wannan hukuncin shi zai zama raba gardama. Idan ta yi hukunci ta tabbatar da hukuncin da Court of Appeal ta yi, to daga ranar mai girma gwamnan Kano zai bar madafin iko.
A ranar kenan.
A ranar. Kuma a ranar za a rantsar da sabon gwamna. Amma idan ta yi hukunci cewa bata aminta da hukuncin da tribunal da Court of Appeal suka yi ba, to daga ranar kuma shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai haƙura da mafarkin zama gwamna a wannan karan. Saboda haka Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da zama a kujerarsa ta gwamna. Wannan shi ne abin da yake nunawa. Ita Supreme Court ita take da hukuncin raba gardama. Duk abin da ta yi, wannan hukuncin shi zai zama tsayayyen hukunci a shar'ance.
To amma barista, ta fuskar shari'a, wannan hukunci da tribunal ta a karan farko da kuma aka gangaro aka zo matakin appeal karo na biyu, ya zama hukuncin nasu duka iri ɗaya ne. Ma'ana sun tabbatarwa da Nasiru Yusuf Gawuna cewar shi ne halastaccen gwamna. Ba alamu ne da suke nuna cewar idan an je kotun, wato kotun koli, ita ma za ta tabbatar da wannan hukunci ba, tunda ba a samu wani tsaiko ba a ƙasa da tsakiya?
To, ba Gaskiyar Allah, a shari'ance zaka ga akwai hukunce-hukunce da yawa na Supreme Court da take cewa a appellate court does not interfere with the concurrent findings of the lower courts. Ka gane ko? A cewa kotun appeal ba ta fiya a katsalandan a abin da kotunan ƙasa suka ce sun fahimta shine dangane da facts ɗin abin da ya faru. To amma duk da haka, ita shari'a da kake gani, a wani sa'in zaka ga kotun ƙasa da kotun ɗaukaka ƙara ga baki ɗaya sun yi baki ɗaya a hukunci da suka yi, amma Supreme Court kuma sai ta yi hukunci wanda ya saɓa wa nasu. Saboda haka ita dai shari'a kullum mace ce da ciki. A duk wanda ya ce ma ga abin da zai kasance, ka fuskanta ko? To wani sa'in abin da zai fito daga ƙarshen hukuncin kotu sai ya iya ƙaryata shi. Saboda haka wannan abu ne da ike gaibu, a sai ranar da su waɗanda suke 'yan ƙara suka gama rubuta jawabansu na da za su gabatar a gaban kotu, suka mika wa kotu, ka fuskanta ko? Sannan ita kanta kotun za ta san menene ƙorafe-ƙorafensu, ka fuskanta ko? Sannan kuma ita ta ɗora a sikeli na shari'a, ta auna ta ga a cikin hujjoji da ɓangarorin guda biyu suka kawo, wacce ce tafi nauyi a shari'a, sannan ta yi hukunci.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan a zantawar mu da shi, wanda ya bayani akan hukuncin kujerar gwamnan jihar Kano da Court of Appeal ta yanke hukunci a ranar Juma'a da ta gabata. Ko da cewa zuwa yanzu jam'iyyar APC da mambobinta na ci gaba da murna da farin ciki na samun nasara da suka yi a matakin farko da mataki na biyu. Inda a hannu guda kuma jam'iyyar NNPP su ma suke ci gaba da addu'a tare da nuna ƙwarin gwiwa na samun nasara a mataki na gaba.